Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Iyayen ɗalibai aka murna kokawa kan yadda rashin kyawun sadarwa ke shafan harkokin ilimin 'ya'yansu. Ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun cimma yarjejeniyar mutunta juna. Hakanan za ku ji cewar wata fashewa da aka samu a Iran ta yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 40, sannan wasu sama da 1,000 suka jikkata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iyaye a Jamhuriyar Kamaru na kokawa kan taɓarɓarewar sadarwar da ke shafan harkokin ilimin 'ya'yansu wajen biyan kuɗaɗen zana jarabawa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilin Rilwanu Shehu Usmanu ya aiko mana daga Garwa.
Taɓarɓarewar sadarwa na zama wata babbar matsala da ke haifar da gibi a ɓangarori daban-daban, musamman ma a ɓangaren ilimi a ƙasar.
Abdurrahman, biyan kuɗin makaranta sai da intanet. Takardun ka kai so ka yi ko wani registration, don wannan matsala ya shafi ilmin yaya.
Abokina ya je ya biya kuɗin makarantar yaro yarinyar shi tun sati na sama, har ana cewa maza kori yarinyar. Yau nan da zai ɗauki facture da ya karɓa a bankin ya kai musu makaranta.
Malam Aminu, matsalar sadarwa babban ƙalubale ne. Wani lokaci ko kira ma ba network ba ma. Dan ka je biya kuma babu sadarwa kwana 2, kwana 3. Su kuma makarantar ba sa lura da wannan matsala ɗin, ko sun sani kuma suna kau da kai.
Na tambayi Amadu Ahidjo, ƙaramin darakta a ma'aikatar ilimi ta Arewa, ko ta yaya matsalar sadarwar ya shafe su.
Yanzu shine ilimi na zamani, komai yanzu sai da intanet. To an sa wannan ma cikin program din na karatun ɗalibai a makarantu, ya zama dole sai a yi aiki da wannan. Arewan nan muna da akwai ci baya ta shashin karatu.
Uwar gida Mendomo Patricia darakta ce a ma'aikatar sadarwa ta ƙasar.
Tout a été élaboré.
Muna neman mafita akan matsalar. Muna fuskantar matsi daga ma'aikatan ilimi duba da lokacin na biyan kuɗin jarabawa. Kaga kuwa dole mu kawo ƙarshen matsalar.
Sai dai masana irin su Labaran na ganin ya kamata a kawo ƙarshen wannan matsalar, duba da yadda duniya ke dunkulewa ta wajen amfani da kafar sadarwa. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To a Najeriya kuwa, wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe 'yan banga biyu da kuma wasu masu saran icce 10 a garin Boko Gide da ke karamar hukumar Gwoza ta jihar Borno, a lokacin da sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu Timta ke tabbatar da faruwar lamarin, ya ce masu tada kayar bayan sun yi wa 'yan bangan kwanton ɓauna ne akan hanyar su ta zuwa Kiyawa. Wato sannan kuma masu saran iccen an kashe su ne a daji a lokacin da suka je saran icce. Ya ce tuni aka yi jana'izar mutanen da aka kashe, sannan kuma aka garzaya da mutum biyu da suka samu raunuka a asibiti da ke garin Maiduguri. Jam'iyyun siyasa a Mali sun yi zargin cewa yanzu haka gwamnatin mulkin sojin ƙasar na yunƙurin rusa su. Wannan dai na daga cikin jerin matakan da ake ganin cewa sojojin za su iya ɗauka don kawo ƙarshen matsin lambar da suke fuskanta daga masu fafutukar ganin an dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar. Dr. Modibo shine jagoran ƙawancen jam'iyyun siyasar, ga kuma abin da yake cewa.
Les libertés d'action, les libertés d'association,
'Yancin bayyana ra'ayoyi da 'yancin kafa ƙungiyoyi don kare manufofin jama'a da bayar da damar kafa jam'iyyun siyasa barkatai da kuma wanzar da dimokuraɗiyya dukkaninsu abubuwa ne da a yau ke fuskantar barazana a cikin ƙasarmu. Bai kamata a kalli jam'iyyun siyasa a matsayin waɗanda ke haddasa matsala ga Mali ba, ya kamata a kalle su ne a matsayin waɗanda ke taimakawa don samar da mafita. A yau matsalolin Mali su ne rashin tsaro, tsadar rayuwa, sai ilimi da kiwon lafiya. Samuwar jam'iyyun siyasa da dama da kuma dimokuraɗiyya abubuwa ne masu amfani ga ƙasa.
Le multipartisme et la démocratie.
Dr. Modibo, shugaban ƙawancen jam'iyyun adawa a wato Mali kenan. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kulla yarjejeniya da wani kamfani domin kafa cibiyar sarrafa zinari, duk da cewa shugaban kamfanin Kamlesh Pattni na ana zargin sa da laifukan cin hanci da rashawa, ga kuma tarin takunkuman da ƙasashe suka laftawa shi kamfanin. A ranar 23 ga wannan watan ne dai ɓangarorin biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar da zummar gudanar da harkokin albarkatun ƙasa da Allah ya horewa Nijar ɗin don bunƙasar tattalin arzikinta.